Congo ita ce mafi muni da ta ɓarke a Afirka, wadda kuma ba a taɓa ganin irin ta ba a tsawon shekaru 10. Shugaba Trump ya ce an cima matsaya a kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da suke yi da Iran. Mr. Trump ya sanar da hakan ne a cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, bayan ya yi waya tare da shugabannin ƙasashen Larabawa a karo daban-daban da kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Cikin saƙon da ya wallafa, ya ce cikin yarjejeniyar da aka cimma akwai batun sake buɗe mashigar Hormuz. Ya ce yanzu ana tattaunawa akan mataki na ƙarshe na yarjejeniyar, kuma nan ba da jimawa ba za a sanar da abin da aka cimma. Da take musanta sanarwar Mr. Trump, kafar yaɗa labaran Iran wadda ke da kusanci da dakarun juyin juya halin na Iran ta ce mashigar Hormuz za ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin ikon Iran. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro na sirri sun tabbatar da kisan wani ɗan bindiga da ake zargin ya buɗe wuta a kusa da fadar shugaban gwamnatin Amurka ta White House bayan da suka yi musayar wuta da jami'an tsaro na farin kaya. Jami'an sun ce mutumin da ake zargi sai da ya tunkari wani wajen binciken ababen hawa da ke kusa da ginin, sannan ya buɗe wuta akan jami'an tsaron da ke wajen. Ba tare da ɓata lokaci ba, jami'an tsaron suka mayar masa da martani, inda suka ji masa rauni shi da wani mutum da ke kusa da shi. An dai garzaya da shi asibiti, inda kuma daga bisani ya rasa ransa. Lokacin da aka kai dai harin, shugaba Trump na cikin fadar ta White House. Ana fargabar gwamman mutane sun makale a baraguzan wani gini da ya rushe a Philippines. Jami'a birnin Angeles sun ce ginin mai hawa tara ya rubuta ne da sanyin safiyar yau Lahadi a lokacin da ake tafka ruwan sama. Wasu hotuna da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda karafan gina wato ginin suka lotse. To da aka kaddamar da aikin ceto. Rahotanni sun ce akwai yiwuwar mutanen da har yanzu ba kai ga gano su ba baraguzan ginin ma'aikata ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma za mu fara rahotannin namu daga China, inda yammacin ƙasar ake ci gaba da aikin neman masu aikin haƙar ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa a yau, inda aka tura mutum-mutumi masu na'ura a ramuka na ƙarƙashin ƙasa da ke da gubar iskar gas mai haɗari. Tun a shekaran jiya Juma'a ne haɗarin ya faru, inda kafofin yaɗa labarai na ƙasar suka ce fashewar iskar gas ce ta janyo har ta hallaka akalla mutum 82 a ma'aikatar ta kwal. Wasu ma'aikatan kuma sama da 100 aka garzaya da su asibiti. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Yayin da ake ci gaba da aikin neman ma'aikata a ƙarƙashin ƙasa, an tura waɗannan mutum-mutumi ne masu na'ura da za su iya jin warin iskar gas mai guba da ke da haɗari, inda aka tura su sassan wannan waje na haƙar bidiyo da hotuna kai tsaye zuwa waje, sannan kuma suna da ababen kariya daga fashewar iskar gas. Bayan dakatar da aiki a mahaƙar, an kuma umarci kamfanin da ke aiki a wajen da ya dakatar da aikinsa a wasu wuraren uku da yake haƙar ma'adanan kwal. Bugu da ƙari kuma, an tsare shugaban kamfanin da wasu manyan jami'ai da ke da alaƙa da aikin. Sannan sakataren jam'iyyar gurguzu na wannan yanki na Shanzi ya bayar da umarnin gudanar da bincike a wuraren da ake haƙar ma'adanan kwal a wannan lardi gaba ɗaya domin gano wuraren da ba su da kyakkyawan tsaro na hana ruftawar ramukan haƙar ma'adanan na kwal da kuma ramukan da za a iya samun iskar gas mai guba ko kuma ruwa mai illa ga lafiya.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To a Najeriya, jam'iyyar PRP ta ce ta kammala dukkanin shirye-shirye domin gudanar da zaɓen fitar da guni tsakanin mambobinta da suka nuna sha'awar yin takara a zaɓen 2027. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmed ya ce sun ɗauki lokaci domin cika dukkan sharuɗan doka kafin tsarin zaɓukan fitar da gwanin wanda ya ce za a gudanar a faɗin Najeriya. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Abdullahi Bello Diginza.
Alhamdulillah, mun ɗauki lokacin da iyakan doka ta ba mu saboda mu tabbatar cewa mun nemo mutanen wanda suka shigo neman takara a jiha jam'iyyar mu dama su yi takara, sannan kuma mu tabbatar cewa tsari guda biyu da aka bayar, ko dai 'yan takara su zauna a samu maslaha, ko kuma a je ba a samu maslaha ba a je a yi zaɓe. Duk waɗannan abubuwa ɗin mun yi. Shi ya kawo mu yanzu muka kawo inda muke, kuma wannan jiran da muka yi sai ya taimake mu muka ƙara samun 'yan takara, sannan muka samu lokacin da za mu yi zaɓe gobe da yardan Ubangiji na fiye da kusan mutane 300 'yan takararmu na PRP.
Cikin hanyoyi biyu da dokar zaɓe ta tanada, wato maslaha ko 'yar tinke, wace hanya jam'iyyar ku za ta yi amfani da shi wajen fitar da 'yan takara?
Su 'yan takarar ne suka zaɓa. Na ɗaya dai, inda duk babu ɗan takara da ya wuce mutum ɗaya, to kaga babu jayayya, ba ma zaɓe za a yi ba, za a ƙara jaddada ɗan takarar ne kawai a wannan mazaɓar. In ya zama ana da mutum biyu ko uku suna ja ɗan takara a mazaɓa, nan ne aka ce to a zauna a gani maslaha. Idan ba a samu maslaha ba, to a je a yi zaɓe. To Allah ya taimake mu, ba mu samu irin wannan da yawa ba sai a matsaya na shugaban ƙasa. A nan kam mun samu rashin jituwa akan ba mu samu maslaha ba.
Kamar mutum nawa ne suka yanki tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar taku, kuma daga ina suke?
Mutum biyar suka fito, muka tattace, muka tattace, muka bi ka'idoji, muka cire biyu saboda ba su cancanta ba. Mu yanzu mutum uku ne, kuma duka daga kudu suke. Ɗaya daga Abia, ɗaya daga Edo State, ɗaya daga Cross River State. Ba mu samu ko ɗaya ɗan arewa da ya zo wurinmu ya ce yana neman takara a jam'iyyar PRP ba.
Ko dai kuma kamar sauran jam'iyyun ne kun mayar da takarar ku zuwa kudancin Najeriya, shi yasa babu ɗaya daga cikin 'yan arewa da ya fito takara?
Babu, ai mu muna ma cikin waɗanda ma za a yaba ma. An yi an yi da mu irin wannan, ku faɗa ina ne za ku, muka ce abin da jama'ar mu suka zaɓa shi za a yi. Inda duk ɗan takara ya fito, mu ba za mu hana shi ba. Inda kuma jama'a suke so ƙuri'a su ta je, za ta je. Mu kaɗai ne ba mu shiga cikin wannan hayaniyar na sai dai kudu sai arewa ba. Kawai dai haka abin ya zagayo, kuma mun gode, mutane na ganin kamar PRP jam'iyyar arewa ce, jam'iyyar Najeriya ce. Gashi na 'yan takararmu wanda yanzu dai muka tsayar, duka wanda suka fito za su yi takara tsakanin su, duk su uku 'yan kudu ne.
Kamar a ina da ina za a gudanar da zaɓukan fitar da gwanin?
A ƙananan hukumomi na ƙasa gaba ɗaya, duk inda akwai ɗan PRP da ya rajista yake so ya zaɓe, za a yi zaɓe a wurin.
Dr. Hakim Baba Ahmed, shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya kuma kan batun siyasa, inda masana harkokin siyasa a ƙasar suka fara tsokaci kan yadda aka gudanar da zaɓen fitar da gwani na takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. A jiya Asabar jam'iyyar ta gudanar da zaɓen fitar da gwanin, inda aka kara tsakanin shugaba Bola Tinubu da kuma Stanley Osifo. Karotan Badamasi Abdulkadir Muktar.
An gudanar da zaɓen fitar da gwanin ne a bisa tsarin RTK ko ƙato bayan ƙato, tsari ɗaya tilo da sabuwar dokar zaɓen Najeriya ta amince a bi idan aka gaza cimma maslaha. Masana siyasa irin su Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja na ganin cewa an samu ƙarin inganci a zaɓen fitar da gwanin na takarar shugaban ƙasa idan aka kwatanta da sauran zaɓukan fitar da gwani da jam'iyyar APC ta gudanar.
Tun da su waɗannan ɗin an samu matsaloli da dama, kusan ma za a ce a wurare da dama ba ma zaɓe aka yi ba, har ma inda aka ce an yi ƙato bayan ƙaton an samu matsaloli, ko dai ba a ga malaman zaɓen ba, ba a yi zaɓen ba, aka bayyana waɗansu sun ci, ko kuma dai ba ba mutane daman yin zaɓe ba. To amma ko ba komai an ga mutane a sassa daban-daban na ƙasar nan sun yi layi, sun taru, an ƙirga su. Saboda haka akwai ɗan bambanci da abin da ya faru a baya.
Dangane da yadda aka yi takarar kuwa, Farfesa Kari ya ɗiga ayar tambaya akan aniyar masu takarar.
Abin kamar dodorido ne, to amma kuma demokradiyyar kenan. Ko ba komai shi zai ce wani ya yi takara da shi ba shi ɗaya ba, kuma hakan ne. To saboda haka wannan za a ce abu ne wanda yake kan gaba. Duk da yake dai kawai wannan takaran kawai kaman wato kaman wasan kwaikwayo ne, sun da kaman takara ce tsakanin mutane biyu wanda ko kusa ba sa'annin juna ba ne. Bambancin su kusan ma za a ce kaman sama da ƙasa ne. Kuma ma wani abun ma la'akari shine cewa kusan duk 'yan Najeriya ba su taɓa jin sunan shi wannan wanda ya takara da shugaban ƙasan ba. Saboda haka daman shi a zahiri ba shi da wata dama ta cin wannan zaɓe.
Shugaba Tinubu dai ya shaida yadda aka yi zaɓen ne a mazaɓarsa da ke Ikoyi a jihar Legas, inda ya bayyana gamsuwa da tsarin.
Demonstration of internal democracy.
Wannan manuniya ce cewa muna mutunta dimokuraɗiyyar cikin gida.
And it has been going very well according to plan. This is politics, grassroots politics, where every member of the party has a right to participate, and it's peaceful and well organized.
Kuma komai na tafiya da kyau kamar yadda aka tsara. Wannan siyasa ce ta jama'a inda kowane mamba na jam'iyya ke da 'yancin shiga a dama da shi. Zaɓe ya gudana cikin kwanciyar hankali da tsari mai kyau.
Shugaban Najeriya ya kuma jinjina wa gwamnonin jam'iyyar APC, waɗanda ya ce sun fitar da shi kunya saboda yadda suka gudanar da zaɓukan fitar da gwani a jihohinsu.
I'm very satisfied, very, very satisfied.
Na gamsu sosai cewa gwamnoni sun gudanar da zaɓukan fitar da gwani da kyau a jihohinsu daban-daban.
In their various states. From the World Congress.